Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Gaskiya da Gaskiya, shiri da kan karɓi bakuncin bayan Allah da suka shahara bangarori daban-daban na rayuwa. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Bakon namu yau mun yi sa'a ƙwarai da gaske, ɗan jarida ne wanda ya fara aikin jarida tun ana ɓangaren nan da ake ce ma analog, wato ɓangare wanda ba ci gaba, har aka zo digital, daga digital kuma har aka zo social media, yanzu kam ana maganan AI ne. In kun yadda da ni, za mu ɗauko bayanai ne na harkar jarida yadda ya kamata. Sunansa Malam Aliyu Mustapha Sokoto, wanda ya fara aikinsa, za mu ji daga bakinsa, daga NTA Sokoto. Daga bisani Allah ya sa likafa ta gaba, 1989 ya tafi muryar Amurka, inda ya share kusan shekaru 40 a can, kuma har yanzu yana can, sai dai ya zo ya ga gida ya koma. Tarihin da zai bamu da tattaunawar mu zai nuna mana harka ta diplomasiya, domin ya zauna a ƙasar da ya aiki da muryar Amurka tun daga na ga shugaba Ronald Reagan na America, aka zo Bush, aka zo ɗansa, aka zo Bill Clinton, har zuwa yau Donald Trump. Za mu ji canje-canjen shugabanci ya shafi aikin jarida a Amurka da sauransu. Malam Aliyu Mustapha Sokoto, assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Muhammadu, ya kake?
Da fatan ka zo lafiya sa. Ya jama'a sa?
Lafiya.
Bari mu fara da jin yadda ka fara aikin jarida a Sokoto da yadda kuma kawai kwatsam sai aka ji ka tafi Amurka. Dama tun daga fara Sokoton ka fara ne da niyyar, ya abin yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, bari in gyara abubuwa biyu daga cikin abubuwan da ka faɗa.
Na'am.
Ko da na je Amurka, George Bush ne, ba Ronald Reagan ba.
To, ba To, baka samu Reagan ba.
Ban samu Ronald Reagan ba. Na je Amurka a shekarar 1989 Kaga lokacin Reagan ya haɗa kayan shi ya tafi.
Da tara, na'am. Eh, Ronald Ya tafi haka.
Na ɗaya kenan. So kuma in ka haɗa shekarun nan ba su kai 40 ba daga lokacin zuwa yau. Da muna magana kamar shekara 36 haka da To, mu kuma ga tambayar ka ta farko.
na'am. Haka.
Wato ni, wato Allah yake yanka maka abin da za ka yi a rayuwanka.
Haka.
Shi yasa kuma ake cewa ka baro Allah dabarunsa, kar ka yi naka. Ni na tashi, bayan na gama karatun firamare da sakandare, sai na shiga makarantar koyar da ba da horaswa ta malanta.
To.
So ni malamin makaranta da shi na fara.
Masha Allah.
Yanzu ina cin karo da wasu daga cikin ɗalibai na, ba abin da ba su zama ba. Akwai alƙalai, akwai sarakuna, akwai lauyoyi, akwai sojoji.
Masha Allah.
Wanda na koyar suna primary school.
Primary school. No.
So yanzu in kan lissafa yawan, to na fara da karatun malanta. So na yi malanta ta shekara 2, 3 a wurare daban-daban a cikin jihar Sokoto. To amma ni tun ina yaro kankani ina da wata ɗabi'a, duk wanda muka tashi da su a unguwarmu a Sokoto ya sani da wannan ɗabi'a. Ta tsintar jaridu a kan ƙasa, na haɗa su in je gida in zauna ita karatunsu.
To
To ana jaridun Hausa ma irin su Gaskiya Ta Fi
Gaskiya Ta Fi Kwabo, na.
Ka gane ko? So nakan ɗauki wannan jaridu daga lokacin, in mutum yana da hankali zai ga cewa kai, wannan alƙiblar nan ta saba ba can yayi ba kuwa. So daga lokacin na san cewa ina da sha'awa ga harkar labarai, ba da labarai, watsa labarai, sanin abin da duniya take ciki. A haka sai na fara, ba ma a talabijin na Sokoto na fara aiki ba. Inda na fara gwada a Rima Rediyo.
To, Rima Radio Sokoto. Na.
Ina Zaɓi Sonka. A ciki na fara in zauna bayan microphone in yi magana.
Masha Allah.
Zaɓi Sonka nake. In yi malanta, in tafi da yamma in je in yi Zaɓin Sonka.
Saboda sha'awa.
Saboda sha'awa. To ana cikin haka sai aka zo aka buɗe talabijin a Sokoto. So Muhammadu, in ka tattara shekarun da ne daga lokacin zuwa yanzu, shekara 50 ina cikin harkar nan ta jarida. Tuna 1976 aka fara na shiga cikin harkar talabijin ta Sokoto. Yau muna 2026. Shekara 50 kenan daidai.
Allahu akbar.
So yawan shekarun da ne. To ana cikin haka, ina NTA muka samu hurumin zuwa ɗaukar kwasa-kwasan harkar jaridanci a Turai. Na tafi Yugoslavia. Don shekaru na koyon aikin kyamarorin nan da talabijin da waye-waye na harkar jarida. Ba kowa ya san da wannan ba, nan ba a cika jin yana fitowa cikin sha'anin abin nan ba.
Haka. To.
To sannan na dawo na ci gaba. To tare da NTA ma na kai, ka haɗa yawan shekaru, na kai kusan shekaru 10 sha wani abu ina aiki tare da NTA. To ana cikin wannan Sai kawai na jefa takardar neman aiki a wuraren kafofin watsa labarai da dama, BBC, VOA da sauransu.
Allahu akbar.
Wallahi kawai tsakar rana sai ga takarda ta fito ta VOA. Kuma mutanen BBC sun zo har Sokoto sun mun interview da sauran, amma na VOA ba su zo ba. Ta hanya muka ta waya aka yi ta interview da sauransu, amma da Allah ya ce Washington zani,
Allahu akbar.
sai ga takarda ta fito, na tattara na tafi America. To tun lokacin muka kulla aure da Muryar Amurka.
Da America.
Da America.
Alhamdulillah. Wato abin akwai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ka samu kanka a ƙasar da baka taɓa zuwa ba, ka dai je Yugoslavia wanda bambancin da America. Da ka je America, menene farkon aikin da ka fara yi, kuma ya ya bambanta da abin da ka saba yi?
Bari in barka wani labari mai ban dariya ma mai ban ta'ajibi. Lokacin da aka ce zan je in kama aiki a Amurka.
Na'am, daga Sokoto.
Daga Najeriya, daga Sokoto. Na tashi na tafi Kaduna, na karɓo takardu, muka tafi daga Kano, ina jin muka tashi. Don ba Abuja lokacin, muna magana shekara 1900.
Ina.
So da kaftani na na shiga America.
Masha
Irin wannan da kake gani, amma wancan ya fi arha. Ka gane ko?
Na'am.
To ashe su mutanen Muryar Amurka sun shirya tarbo sosai nawa.
Allahu akbar.
Na sauka America da dare, ban taba zuwa ba, ban san kowa ba, ban san komai ba. Da na tashi sai na ɗau taxi daga filin jirgi zuwa can ginin Wilbur Cohen Building, shine sunan ginin da VOA take ciki. To sai aka yi kuskure, masu tarbona suna can ƙofar, ni kuma sai na je wancan ƙofar da ba a taba buɗe ta ba ma. Ashe wurin shiga guda ne, kuma shi yake buɗe, nan security suke, nan masu gadi, nan kuwa. Ni kuma da na zo ta rashin sani, sai na ce ɗan tasi ya je inda na je, hanya tana kan Independence Avenue, inda take buɗe yana kan C Street.
Wayyo Allah.
Sai na je Independence Avenue, can daidai inda Majalisar Dokokin Amurka take. Na je na ja ƙofa, na ja ƙofa, na ja ƙofa, yanzu gam, shiru. Ni kuma gaskiya na sa ran ko da dai mutum ɗaya, fi sabilillahi, wannan dogon tafiya.
Ya kamata a samu.
Ai ya kamata ko da mutum ɗaya ya zo ya ce barka da zuwa.
Gaskiya
Ka ba kowa, ƙofar ta ki buɗe. Na ja, na ja, na ja, ta ki buɗe. Sai na kuma ɗan tasi na ce ni ya kai ni. Su kuma suna can suna jira fa. Tun wajen awa 1 da suka kwatanta jirgi ya sauka, suna jira.
Suna jira.
Na ce samu wata hotel mafi kusa ya kai ni. Sai na tsara jiki kawai na je, ya kai ni wata hotel kan 11th Street a DC. Har yanzu ina bi gaban hotel na ina wuce.
Allah sarki.
Ana to abinka da yaro.
Ga ka da dogon rigan.
Kaftani na. Yana hawan hotel sai na hango ƙasa, sai na ga irin jan wutan nan na 'yan disco yana fal fal fal. Ashe akwai disco ana nan ƙasa. Ni ko da America tana cikin in so in gano abin da ake America. Sai na sauko kawai, sai na ji yanzu abin da ake. Da safe sai na je na koma VOA. Sai na koma, sai muka zaga, sai muka samu, sai ashe suka ce mun ta jiran ka, mun ta jiran ka, mun ta jiran ka.
Allah sarki.
To haka ne muka samu sai muka shiga. So ko da na je, kamar yadda ka ce, na je a lokacin da ko da muka je fa, VOA typewriter suke amfani da shi fa.
Aka shiga.
Wallahi Muhammad, typewriter wannan ta Typewriter suke da yan rikodojin shirin wanda da ake amfani da su a nan, katotun rikoda.
Ta mu, ta da. Eh, haka na gane.
Da wani katotun kuma akwai waya kan tebur, ba laptop ba ma desktop kai a lokacin.
Ba desktop.
Sai wurin manyan mutane, manyan shugabannin wurin, maybe ka je ka ga wata yar kwamfuta. So su ma suna cikin zamanin da ko da muka je gun.
Allahu akbar. Wato kaga ka same su tun suna tsohon zamani kamar mu din lokacin. Alhamdulillah. To da kaje ka fara aiki, wani aiki aka fara baka, kuma me bambancin da ka samu daga aikin da kake a Sokoto?
Na farko dai an ɗauke ni a matsayin translator, mai fassara.
Mai fassara na.
Ba to, amma translator nan kunshe yake da abubuwa da yawa. Za ka yi labarai, za ka yi fassara, za ka je ka ɗauki labarai, za ka yi interview, za ka yi duk abin da ka san ɗan jarida yana, duk yana kunshe a cikin wurin.
Cikin translator
To abubuwan da muka yi kenan kuma shi ɗin ne yadda ake ɗin nan har zuwa yanzu shi ɗin ake, amma kayan aikin sun bambanta, fasalin yadda aikin abun ya bambanta.
To bari mu ji yadda ka fara zuwa America, gashi ka fara ganin disco. Wannan ba shine kai tunanin za ka gani America.
Kai na.
Me kai tunanin dama in ka shiga America, zan je America, ni Malam Aliyu zan je, Zan ga kaza. Abin da ka ji ɗin nan shi ka gani ko ka ga wani abu daban?
Wato Muhammadu, ɗaya daga cikin abubuwan da nake gode Allah kansa shine irin tarbiyyar da muka samu ta gida ta da.
Allahu akbar.
Mu a gidanmu zauren karatu ma ke akwai a gurin.
Allahu.
So mun tashi da wannan ɗabi'ar jan kunne da tarbiyya da wane ne. So ko da mutum ya shiga Amerika, ya shiga da cewa akwai haddodin da bai gita ba. So gaskiya ban shiga wannan diskon dai, kawai dai curiosity ne, ko kuma in ce dai da Neman ɗeban ƙiyan ido ne kawai.
ɗan jarida.
In je in ga Turawa suna abin da suke. Dan ina ji duka duka ban fi minti 15, 16 na magaji.
Abin da ake gani a talabijin.
Ka san da na zo.
Dole ka gaji.
Sai na koma na je na yi kwanciya Amma ko da na shiga America, ka san America ta yi suna, ta yi kuma kowa na da ra'ayi game da America.
kwanciyar ka, na'am. Gaskiya ne.
Ko dai kana son America ko baka son America, amma ba tsakiya.
Ko baka son Babu.
Ba wani, America ba ta da tsakiya a ra'ayi, wani ya ce Yau babu shi, babu shi.
Baina baina shi ba.
To ni na tafi da sha'awa America saboda tumbin giwa ce, kuma ta yi suna a komai a duniya, komai da ruwanta a cikin shi. So na je da kishirwa da yunwa son sanin me yake ba America ƙarfin da tasirin da take da shi a duniya.
Aiki irin na can irin namu ne, akwai abin da turawa ke cewa pressure, wato matsi, ka ga wani ko bai son ka, ko wani ya dame ka, ko kuma wani ya dora maka abin da ya san ya fi ƙarfin ka dan dai a ga kuskuren ka. Yanayin aikin su ma haka ana samun irin wannan?
Halayya ta bil'adama, duk abin da kake gani kana cin karo da shi a Najeriya, a duk duniya ka je zaka samu ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Ya danganta daga sa'ar da kai na samun shugabanci da mutanen da kuke aiki tare da su. Amma akwai ƙalubala a kowane ɗakin watsa labarai a duk duniyan nan. Na san kuma ka ɗan kwana biyu a cikin ko matasa ne, amma dai duk inda ake tara mutane da za su yi cuɗanya awa 8 kullum daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 na yamma al misali. To balle wannan kafa watsa labarai ce awa 24 take aiki. Ka tuna lokacin da muka je, Muryar Amurka tana da amfani da harsuna sun fi 60 a lokacin, daga baya suka ragu zuwa 40 da waye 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 ɗin nan. So tsarin aikinmu ya bamu za mu fito ƙarfe 6, za mu fito ƙarfe 4, za mu fito ƙarfe 9:30, guda uku. To amma lokacin da baku kan iska, kuna yanzu ne kuna tsara ayyuka.
So rahoto ne ka je rahoto na.
So tsarin aikin, abin da ya bambanta shi da nan suna da yawa. Kaga na farko dai, fi sabilillahi akwai adalci ne, mutane za a baka dama ka gwada gogewarka da abin da za ka iya, ba mai takura ma ce baka isa kai kaza ba. Ka gani America a ƙashin gaskiya ma kana ƙara fitowa da gwaninta ka, kana ƙara burge wurin da kake aiki. Wannan zai sa daɗa buɗa maka ƙofofi na ka shiga ka wani wuri, ko kuma a ce bari yau a cilla ka zuwa wata. Idan ka ga aikin da na ni ba inda ban shiga ba a Afirka. Ban san shugaban Afirka ko guda nawa ne interview da su ba a sanadin sabon da muka samu da kuma dama da muka samu a wurin. So in kana da samu, kana da irin wannan abin, abin da Amerika ba ta so ka je ka wani nokewa kana ƙarƙashin tebur, ba ka so ka fito, kana jin kunya waye. Duk abin da kake da shi da Allah ya baka na baiwa, kai ƙoƙari ka fito da shi, to sannan Amurka za ta ci moriyar ka, kai ma ka ci moriyarta.
Masha Allah. Shekarun nan kusan 36 da 7, abubuwa da yawa sun ka gansu sun ganka, ka shiga Amerika, na yadda Amerika ta shige ka. Idan aka ce Amerika, me yake saurin faɗo maka in ka dubi rayuwanka da Amerika? Menene abubuwan da ba za ka manta da su ba wanda kana ganin cewa kai, Amerika nan ga yadda aka yake?
Ai ko wanda bai je Amerika, Muhammad, ya sa Amerika daban take. Ko baka taba zuwa Amerika, da jin sunan Amerika ka Saboda Amerika duk inda kake sai ta kai gare ka, sai ta kai kunnenka, sai ta kai idonka, sai ta shiga ƙwanyanka, sai ta shiga zuciyanka da ruhinka.
san daban take.
Saboda kullum kawai gari sai ka ji wani abu da Amerika ta yi. Ko wanda kake ɗauka mai kyau ne ko maras kyau ne, ko shishshigi ne, ko yanzu ƙwallon ƙafa duniyar da ake, kana ganin rikicin da ake da Amerika.
Yanda ake da.
Wato aƙidar Amerika shine cewa ita Amerika fa, yanzu bari in baka misali da Muryar Amurka, ita VOA. Yanzu za ka je ka samu, kana tsaye, ka tsaya bakin ƙofar shiga VOA, ko Turawan Amerika a Washington suna wuce, sai ka ɗauka, sai ka musu kamar ka ɓata, kai baƙo ne, don Allah ina VOA take? Abu na farko da zai tambaka shine me VOA ma? Zai ce me VOA? Ka ce Voice of America. Ya ce me Voice of America? Shi bai taɓa jin Voice of America ba a duniya. Ka san dalili? Don ba ita don su ba. An yi VOA saboda duniya ne. A yanzu Washington tana da gidajen rediyo sun fi 45 a cikinta. Talabijin ba sun iyaka ba ma. To VOA ba ta ma cikin lissafin wai kafofin watsa labarai na cikin America.
Yanzu akwai wata cibiyar watsa labarai da ake cewa National Press Club. Duk ɗan jarida duniyan nan, ni na sha zuwa wannan National Press Club ba ɗaya ba biyu ba, har interview na ya cikin wurin nan. Su wakilan CBS, NBC, CBS, Washington Post, New York Times, Los Angeles Times, duk kullum ka je za ka tsince su a wannan wurin. Amma in ka shiga ciki ka ce, "Da Allah ina wakilin VOA?" ba za a gaya maka ba. Amma kana fitowa daga cikin America, duk wanda ka tuntuɓa a duniya ka ce mishi VOA, ya santa, ko BBC, sun san su. Na ɗaya kenan. Na biyu, Voice of America ba hana kowa jin ta ba America ɗin nan, amma ba ruwansu da abin da ya shafi short wave da medium wave. Sai FM.
Sai FM.
Al misali. Ka gane? Kuma saboda abubuwan daɗin in yayi yawa, an ce miya ba ta jin gishiri ko na Ka gane ko?
Gishiri na.
So ina ka gama lokacin ka zazzagaye duk wanda aka baka 45 ɗin haka zo ka dawo kan VOA. Abin da kawai ke sa Amerika su san da VOA sun tafi waje, kamar sojoji, ma'aikatan diplomasiya da sauransu. Can ba su da dole sai sun VOA Don ji labarin gida.
Ba su kama waɗancan ba. Gida to.
An ce White House ta ce kaza, shugaba ya yi kaza, Amerika tana rigima da wani ko da wata. To daga wurin za su ji.
Wato abin ya daban sha'awa ƙwarai a ce ga ka a wuri amma baka san shi ba, amma na fahimci me kake nufi, saboda su ba ita ce a gaban su ba, ba ita ce a amma kana fitowa
Ba ma wato aƙidar su ce, Muhammadu. Mutumin da yake cikin Washington DC, yanzu akwai wani gari daga DC ana ce mishi Baltimore. Duk wanda ya san America ya san babban birni ne.
Baltimore.
Akalla ya ma taɓa zama headquarter ta Maryland a wurin. Ka gane ko? Daga DC zuwa can mil 30 ne. Amma ka san wani da a Baltimore ko a Washington har sai ya yi rayuwarsa ta shekara 50, 60, 70, 80 bai taɓa shiga ɗaya garin ba. Saboda ba ruwansu da can, kowa tasa take ta kan sai yan ƙauyuka. Yan ƙauyuka sai su shekaru ba su bar ƙauyen nan ba. Wato tunanin ba America yana kan abin da ya dame shi. Ka gane ko? Da yake Washington babban birni ne, kamar Abuja ne, duk kowa na zo ka zo ne, aiki yake kawo mutane. To wannan zai sa, amma in an ce yau ana hutu ko ana hutun Kirsimeti ko wani Mother's Day ko Father's Day ko kuma musamman Thanksgiving Day, ranar cika ciki, ba za ka samu kowa a DC ba. Duk yan ƙauye ne, kowa ya tafi garin Ka gane ko?
Kowa tafi garin su.
Amma in ba haka ba, wani ya tashi ya tafi wani wuri wai ya je ya ga wani, ba abin da zai kai ka wani. Yanzu dan Kaduna kullum yana hanyar Abuja, Abuja yana Kaduna da sauransu. Amma su ba sa yin wannan.
Su ba sa irin wannan abu.
Su kawai kowa abin da ya shafi shi shi yake.
Da yake ka zauna da su tsawon lokaci, ka zauna da makwabta da sauransu da sauransu, ina son masu kallon mu su fahimci kamar suna Amerika, yaya zama da su yake ne na makwabtaka da makwabtaka? Muna jin labarin a ce ba ruwan kowa da kowa, to amma dai ai za a haɗu a kasuwa, za a haɗu a yara, kai yara makaranta, ko kai ma ka shiga aji da sauransu. Ya menene kake rayuwarsu wanda za ka ɗan fito mana da shi mu fahimci yadda ka zauna da su da mu'amalar su?
Kamar yadda na ce ma kafin in je America, wato mun tashi da tarbiyyar nan, wato nan na yi sallah, babbar sallah a Sokoto. A gidana, duk wanda ya san gidana ya san babbar tabarmar shimfiɗa nake fitowa zauna a ƙasa. Ɗaya daga cikin abin da ya sa bini bini ka gani gida Najeriya kenan, inda zan zo in cire takalma na, in cire hula na aje, mutane su zo, ku zo abokai, maƙwabta, a zauna a yi taɗi.
Allahu akbar. Ai ta hira.
Faɗi banza faɗi wofi kawai. Amerika ba za ka yi haka nan ba, za ka fito da tabarma bakin garka ka zauna ba, ba wajen an hana ka ba ne, saboda ba ɗabi'ar su ba ce. In yau ka fito da shimfiɗa ka ɗora a bakin ƙofa ka zauna, na farko dai kai kaɗai za ka zauna a wurin, ba wani maƙwabcinka da zai zo ya zauna tare da kai a wurin, ka gane ko? Sai dai akwai abokanka na wani wuri, ko kila 'yan ƙasa ko 'yan Najeriya, ku ce kawai yau dai mu haɗu. Shikenan, in tabarma ce, in kafin ne ma menene, amma mostly kuna cikin gida. Sai in kana da cikin can bayan gidanka akwai deck ko wani abu, sai a je a zauna, sai a zauna. Shi ma galibi kan kujera ne.
Kan kujera, ba kan tabarma ba.
Ba kan tabarma ba. To kaga irin abubuwan da mutum yake kewa, shi yasa bini bini kaga mutum yana gida. So magana kuma ba ruwan wani da wani haka din ne. Kuma ni ina so mutane, dan mu da muka daɗe America mun san abin da yasa America suke haka, ba wai ba sa son cuɗanya da mutane ba ne. Yanzu in ka shiga jirgin ƙasa zaka je aiki da safe, zaka ga mutum ya fi 3,000 a cikin jirgin nan, amma kowa tsit. Sai ka ce, "Ah, wani irin ƙasa ce wannan haka?" Sai ka ce ƙasa kurame. Wato bature bai so ya matsa maka, bai so ya fara maka da surutu.
Ba ka son magana. Amma in ka kuskura ka fara masa zance, ya ga kana son zance, sai ka nemi maraba da shi. Saboda wasu surutu dai mata ko tsofaffi, wallahi suka fara maka surutu sai ka nemi fita da su. Amma Bature baya son matsin lamba, kuma gaskiya ne. Ni na zauna wata unguwar da ba ni kaɗai ba, duk unguwar nan akwai mutum guda da yake gaban gidana. Shekara wajen 20 muna zaune wurin nan, har muka bar unguwar nan ba wanda san sunan mutumin nan. Saboda baiwa kowa magana. In zai yi biki sai ka ga bakin ƙofar gidan shi ya cika da motoci, amma ba ɗan unguwar ko ɗaya. Daga dai wucin abokansu da su, sai aka ɗauka cewa ba Allah nan irin rayuwar da yake so ke, sai kowa ya kawo ido ya same shi. Wata rana aka zo aka dirka snow, wannan farar kankara ta zo ta toshe ƙofar gidan kowa.
na dusan kankara
Sai aka zo aka yi aikin gayya, duk aka cire kowa su ɗin shi, sai ƙofar shi aka kawo, kowa kawo ido a nuna mashi amfanin maƙwabtaka.
To an cire snow ɗin ko ƙofar gidan kowa.
Kowa injin muka sa aka je aka ciccire, aka taimaka, aka kilina, aka kowa ka ido ya sa mutumin.
Amma shi ƙofar gidan ko ƙyale shi.
Aka so a gwada mishi muhimmancin maƙwabtaka. Ba ka bari kowa komai, ba a son komai na to me za ka sa mana mutakabburci cikin
Gaskiya ne.
So ba wai ba sa son magana ba ne, ba sa son su matsa ma
mutane. To ya kare da wannan makwabci na.
Mun bar shi, ayin ba musamman da kare ba, ko yana nan ma oho.
Ko ƴaƴan shi suka fito kila suka taya shi.
Wallahi ba mu san abin da ai shi zai zo, dole sai ya cire, don akwai doka ma in bai cire ba za a cire shi a shi ya biya.
Na'am. To bari mu ka tafi ka yi wata magana wanda na ji daɗin ta, ka yi tattauna da shugabannin Afirka da yawa, ciki har da marigayi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ya kake yi kana samun waɗannan damammaki na show na hira ɗin nan, musamman ta shugaban Buhari ta ba da sha'awa ƙwarai da gaske, kuma har yanzu ana magananta, sai ka haɗa da sauran Afirka da kaje?
Wato Malam Muhammad, ɗaya daga cikin sirrin aikin jaridanci shine contact. Idan yanzu na ce ina da shugaban, almisali ina shugaban lambar tsohon shugaban Nijar Bazoum, Muhammad Bazoum.
To Muhammad Bazoum.
Ina da ta Buhari, ina da ta Gawan, ina da ta Babangida. Almisali duk ina da su. Amma ina tashi neman su ba su zan kira ba. Bari ba ka sirrin harkar jarida ga wani har dai masu kallo, ina fata akwai yan jarida.
Akwai su, Allah ya saka da alheri.
In kana so ka samu hanya zuwa cikin wurin manyan mutane, samu lambar direba, ADC, wani mai gadin gida, wani abokin mutumin nan, muƙarrabansu na harkar aikin siyasa da sauransu. Ka fara daga nan. Na farko za ka san availability ɗin shi, wato za a same shi ko ba za a same shi. Yaushe yake zai yi, watakila za a same shi. Ƙarshenta za ka samu ƙila ka yi magana da shi, amma kafin ka yi magana da shi duk ka buɗe ƙofar. Ka gane ko?
Na'am.
Sai ka samu wannan hanyoyi. Na je Afirka to gabana aka rantsar da Nelson Mandela. Su Maitama da su Sani Abacha, gabana aka yi wannan, su Jesse Jackson, Hillary Clinton, duk suna wurin. Gabana aka yi wannan. Na hira da mi sunan wannan sanannen pastor ɗin na Afirka.
Thabo Mbeki.
Ba shi ba. Ba shi ba.
Pastor su na
Anyway, na tuna zan ga maka. Amma dai so hanyar samun waɗannan mutane din.
Na gane.
Na farko ka mutunta su waɗannan mutanen da kake ganin kamar ƙananan ma'aikata ne, kamar direba, kamar ADC, ka ba su mutuncinsu. Kar ka rena su. Saboda su suna tare da mutanen kullum jadadun.
Sun san komai.
Wani lokaci har matan shugabannin ma in ka san yadda zaka samu lambobin su ka samu. So in an gaya musu kuma, na ɗaya kenan. Na biyu, mutuncinka a matsayinka na ɗan jarida da kimarka da yadda suka ga kana tafiyar da sha'anin aikin jaridancinka yana taimakawa wajen su aminta su zauna su yi hira da kai. Ka gane ko? Saboda ba aikin mu ba ne mu yi hira da mutum don mu wulaƙanta shi ko mu kai shi bango mu makare shi.
Ba niyyar aikin ba kenan.
Ba niyyar mu shine mu samu bayanin da zai amfani mutane da ke saurare ko kallon mu shine.
Haka.
Yes.
Cikin waɗannan shugabanni da kai hira da su, akwai waɗanda na san da yawa ba za ka manta hirar nan ba, kila ko saboda yanayinsu, kamar shugaba Buhari, mutum ne wanda yake Allah ya bai ba da ansa mai tsawo nan da nan. Ɗan jarida zai shirya tambayoyi guda 15, sai ya ga ya kai na 14 ba a raba hirar ba. Cikin shugabannin nan, me ba za ka taɓa manta ba ga kowanne daga cikinsu, ko ɗaya son kaɗan daga cikinsu?
Wato sau da yawa in kana neman hira da manyan mutane, mukarraban suka ce, "To rubuto mana tambayoyin da za ka yi." A yanzu kaga da muke zaune da kai, hira muke.
Hira muke.
Ba mu san abin da za mu, duk abin da ya fito bakin mu shi za mu. So Don ka cimma, don ka biya wannan buƙatar tasu, sai ka ce za mu magana kan harkar tsaro, za mu magana kan tattalin arziki, za mu magana kan lafiya, ilimi da sauransu. Kaga ai manyan bangarori ne, amma ai ƙunshi take.
Bangarori wanda
Me za ka tambaye shi game da tattalin arziki?
da yawa.
Wala Muhammadu, wani lokaci ban suna abin da zan tambaya sai muna zaune da su. Ɗaya daga cikin abin da ban zaman ta ba shine hira ta da Buhari ga sadda muna zaune nan cikin gidansa a nan Abuja muna hira. Biyu ma ne ba zan manta. Na ɗaya a Washington, lokacin da muka nemi hira da su, muka bi ta wurin mukarrabai duk ba ta samu ba. Sai da muka samu guda ya buɗe mana hanya muka shiga 12 dare. Ko da nan hira da Buhari yana cikin jallabiya ma zai bacci.
Allahu akbar.
To amma da ba zan manta ba ita ce wadda muka yi da shi a nan Abuja.
Nan Abuja.
Muna zaune kawai sai magana cabal ta shigo min rai. Ka san ba na zato wani ya taɓa tambayar Buhari magana cabal.
Cabal, eh, gaskiya gaskiya kan.
Kawai sai magana cabal ta fito. Kuma ina kallon mukarraban su suna ta harara, kar ka kuskura ka taɓa abin da baya so a ansa. Na ga cewa in na bar wannan damar ta wuce ban san sadda zan samu. Sai ce ranka yi mera an ka gaba da cabal, an ce cabal su suke jan ragamar wannan mulki, har matarka ta ce ta yi kuka gaba da su. Ya ce ruwanta. To kaga irin wannan ba za ka manta da shi ba saboda dama ce.
Dama ce.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Da ba za ka yi ba.
Na. To bari mu shiga yadda ake kallon 'yan Najeriya a Turai. A matsayinka na muna jin labarin wato abin da ake ce ma ko nan wani xenophobia a South Africa, muna ji kyamar baki da sauransu. Idan Afirka ta Kudu an ce Afirka ta Kudu za su kyamaci baki, ya batun kyamar baki da rashin son mu'amala da tsangwama a zaman ka a Turai shekaru kusan 30 da wani abu?
Wato yana so mutane su gane cewa sau da an fi magana kyamar baki ko kyamar 'yan Najeriya. Ka san ko yadda ake ji da 'yan Najeriya al misali Amerika ba a ji da sauran baƙaƙen Amerika. Ka san babban korafin baƙin Amerika, ji yake baƙin Afirka baya son shi. Ji suke mu ba ma son shi. Kuma akwai dalili da yasa suke ɗauka haka su baƙaƙen Amurka. Suna ɗauka ba ma son su domin duk baƙin da kaga ya zo daga Afirka cikin Amerika yana da ilimi. To musamman a ce baki daga Najeriya, ko musamman daga Najeriya, daga arewa ta Najeriya ta arewa. Ba za ka ga ɗan arewa a Turai ya je ya zama iskanci bai da abin yi ba. Ya dai je ko makaranta ko aiki ko karɓar horo ko kuma taro ko wani abu, amma dai ɗan Najeriya, ɗan arewa in particular, ya tashi je Turai ya zauna. So baƙaƙen Amurka sun ɗauki musamman baƙaƙen Afirka, musamman baƙaƙen Najeriya, da cewa muna da ɗaukan kai saboda muna da bala'in ilimi, kuma gaskiya ne muna da ilimi. Duk baƙin da yake a Amerika ba mai ilimin ɗan Najeriya. Saboda haka akwai respect, grudging respect, irin ba ta so bace, ta dole ce.
Ta dole, eh.
Don wani dole ka mutunta, dole ka respect ɗin shi, ko kana so ko baka so, saboda baiwar da Allah ya masa.
Allah ya masa.
To na ɗaya kenan. Na biyu, baƙaƙe na maka tsakanin baƙi da baƙi kenan. So ni akwai lokacin da na je Los Angeles wata rana, wani baki ya zo, aka ce masa ai wannan daga Najeriya yake, wala sai ya zo yana ɗan shafa, ya ce bari in taɓa original.
Au. Wato
Ya ce bari in taɓa original, sai mai da ni kamar wata zuma.
Allahu akbar.
Wato shi ya ɗau kansa ƙasa ga wanda ya fito daga Afirka.
wanda ya fito daga
Kuma ka san abin tausayi da mutanen baƙaƙen Afirka. Kusan kashi 90 daga cikinsu ba su san asalin inda suka fito ba. Don an kwaso su kawai an zuba ne Ka gane?
Wanda suke wanda an jibge su. Allahu akbar.
Amma batura da za a ce wannan Anglo ne, wannan Jew ne, wannan dan Ireland ne, wannan dan wane ne, ga asalinsa. To baƙaƙe ba su da wannan. To idan ka dawo wajen turawa, shi bature yana respecting abu idan ka fi shi ilmi, ka fi shi kuɗi, ka fi shi tsawo, ka fi shi ƙarfi, duk abin da ka fi shi zai respecting ɗinka a kansa.
To na gane.
Ka gane ko? Abin da bature bai so, dolon mutum. Bai son mutum wawa, dolo, wanda bai san ma abin da yake so a rayuwarsa ba. Ka gane ko?
Na'am.
Abu na uku da zan gaya maka yanzu, 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya da yawa suna riƙe da mukaman siyasa da yawa a cikin America. Yanzu ka gane, ba kuma 'yan Afirka kaɗai ba, mutanen ƙasashen waje suke zuwa 'yancin rani. Yanzu ka ga New York tana hannun Mamdani. Kaga kama koma daga Barack Obama. Ta san Barack Obama rabi nasu ne, rabi namu ne. Uwarsa fara, ubansa baki.
Ubansa baki, na'am.
So wannan ya ja, wannan ya ja, duk na kowa da kowa ne. Ka gane ko? Amma rabin su ɗan Afirka ne, tun uban ɗan Uganda ne. Ka.
Ka gane ko? To akwai mutanen Najeriya da yawa da suke riƙe da mukamai iri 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 iri, da na magajin gari, da wani ɗan sanda, da wani soja, da wani likita, da wani wane ne. Kuma sannan in ka koma kiwon lafiya, kusan galibin fiye da kashi 30 na mata da ke cikin harkar kiwon lafiya ta Amurka matan Najeriya ne.
To ba abin mamaki ba ne ka je asibiti
Ba za ka ma iya guje musu, dole ka gan su ma. Kuma ba wai ma ƙananan ma'aikata ba, yanzu ni na san 'yan Najeriya guda biyu wanda ɗaya yana riƙe da babban asibitin George Washington, ɗan Sakkwato ne. Guda biyu ne ma 'yan Sakkwato nan sani, akwai ɗaya a Washington, akwai ɗaya a Toronto. In ka bibiya a nasu irin New York da su New Jersey da ina ne, za ka samu mutanen Bauchi, za ka samu Jigawa, Kano, Maiduguri da yawa. Mutanen mu riƙe, ka san mu yan arewa ba su da rigima ne, Muhammadu, shi yasa ba a je mu baka ji hayanin mu.
Ba mu da kankan ba.
Mu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine masu ɓata mana ƙasa a waje, kowa ya san su, amma a kira su ba za a kira su ba. Ni ban san abin da yasa ake jin kunya cewa mutanen nan ga sunan kowa ya san ko su waye. Amma kawai sai a zo ana shafa. Yanzu kafin in taso in bar Washington yanzu nan, aka fito da sunaye wajen 150 da wani abu na mutane da aka kama scammers, masu amfani da ƙwayoyi da waye. Wala muka ga sunan wata Asma'u. In ka ga masifar da muka tayar a ciki, sai an gano mana ko yar gidan waye ce wannan Asma'u da take neman ta shafa mana kashin kaji. Har na taso dai ban sani, amma na bar mutanen arewa cikin fishi cewa yau an ga sunan Bahaushiya a cikin wannan sunan. To shine.
Wato abu ne mai ban sha'awa, mutane kamar yadda kuke kallo, ashe kimar da muke da shi a can, wato ni kaina na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To bari in ga mama, in kana son ka burge ba Amurka, ka yi shigar nan da muka yi. Kar ka sa suit ɗin shi, kar ka sa coat ɗin shi, kar ka sa tie ɗin Ai wallahi tallahi in biliyan 100 na dala ake sai da coat ɗin nan, in ka sa ta da wanda ya so ta dala 10, duk ba ku da bambanci.
shi. Ka sa hula da kaftan.
Duk dai coat ko ka sa.
Duk coat ce.
Idan bature ya gane cewa baka kai baka san baka da abin da zaka darajanta naka, to baka da mutunci a idonsa. Amma ka sa kayan gida, ya ji kana sauraron music ɗinka ko ya ga wani abu dai da kake ka ɗauko na gida cikin ƙasar shi, ba sai ka zo gida ka ɗauko riguna kana sa ba inda kowa irin ta yake sa ba. To abin da zai sa kai mutunci a irin bature ke.
Kana America, wata badakala ta faru da tsohon shugaban America Bill Clinton da Monica Lewinsky, wanda abu ne da ya tada kura da yawan gaske. An yi lokacin da idan ka buɗe CNN ko labari ne kawai na Monica Lewinsky saga, Monica Lewinsky saga. Za mu tafi rabin lokaci, amma ina son muka dawo, yaya aikinku na jarida ya kasance a Muryar Amurka lokacin badakalar Monica Lewinsky saga da Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton? Idan muka dawo ta rabin lokaci za mu ji wannan. Masu kallon mu, kun ji yadda za mu tafi rabin lokaci. Kamar yadda saba, nakan jefa yar tambaya, in muka dawo za mu ji wannan badakala da ta mamaye duniya a wancan lokaci. Ku biyo mu a cikin shirin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, shirin nan naku na Gaskiya da Gaskiya, inda muke tsage ta da baki da suka shahara a bangarori daban-daban na rayuwa. Kamar yadda kuka ji ko kuma gani, muna tare da Malam Aliyu Mustapha Sokoto, a shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma yanzu haka muna tare da shi mun koro bayanai. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci na jefa yar tambaya. Ko da ke kafin nan bari dan faɗi wani abu mai daɗi. Ɗan Najeriya, ka gane muhimmancinka, ashe kana da muhimmanci ko a Turai. Musamman wannan al'ada ta mu ta Hausa, sai mu gode ma Allah, kada mu raina ta. Na jefa tambaya game da wata badakala da ta faru da tsohon shugaban ƙasar Amerika Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton, wanda ta yi sanata ce kuma ta yi takarar shugaban ƙasa ma bata samu ba. Badakala ce da ta faru da wata yarinya da ake ce ma Monica Lewinsky. Monica Lewinsky ta yi aiki a ofishin shi Bill Clinton lokacin ba ma shugaban ƙasa ba ne, amma ta zo ta ce ai akwai wata hulɗa tsakaninsu. Na zo da wannan ne saboda mutanen mu 'yan siyasa da sauran manyan mutane su gane yadda a can Turai ake mutunta mutunci, ake gudun kuma abin da zai bata mutunci ko da a aikace ko a siyasance. Malam Aliyu, wannan badakala ce da ta ja hankali. Kana aiki a Muryar Amurka, ya kuka tafiyar da labarai lokacin?
Wato wani abu da yake da burgewa game da Amurka, ko kana son ta ko baka son ta, shine tana da dokoki, kuma tana bin dokoki, kuma kowa doka ta shafa za ta yi aiki kansa. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin ƙasashen irin Najeriya musamman shine doka ba ta aiki yadda ya kamata.
Shine babban matsala.
Akwai sharifai da doka ba ta taɓa su, duk abin da suka yi a duniyar nan kuwa.
Abin da suka yi.
Yanzu kamar labarin da nake jin an ce wani ya zo ya buɗe katuwar ma'aikata a cikin sakatariyar har na watanni da watanni da budget da komai.
Da ma'aikata.
Ba za ta iya taɓa faruwa a America ba.
Har ma shugaban ma'aikatan gwamnati ya bashi dama ya ɗau ma'aikata.
To, bari in dawo ga magana ka ta Bill Clinton da Monica Lewinsky. Wato shugaban ƙasa Bill Clinton, wannan takaddama ta same shi ne yana shugaban ƙasa. Duk da cewa alaƙarsa da Monica ta faro kafin
kafin ya zama shugaban ƙasa na.
Ɗaya daga cikin abin da ya burge mutane game da wannan takaddama, kaga dai lokacin da zargin farko ya fito cewa yarinya ta yi zargin cewa shugaban ƙasa yana kuntata mata ko kuma yana neman ta ko kuma ana nema a danne mata hakkinta da sauransu. Bill Clinton ya ce shi sai ƙarya take masa, waye ita, shi ina ruwan shi da ita. Kamar yadda kace, Hillary Clinton matar shugaban ƙasa, wadda daga baya har shugaban ƙasa mata ya takara.
Ta ne mana.
So mutane suka ɗauka iska yarinya ce, duk ku fita batunta. Yarinya ta naci. Ashe lokacin da abu ya faru da ita, tana da shaida a zanen a rigarta, tana da ruwa a jikin rigarta na shi Bill. Sai wata tsoho kura ma'aikaciya a nan ciki ta ce, "Yi sauri ki kama rigar nan ki ajiye." Ta suka kama shaidar nan suka ajiye. Ka san DNA ba bala'i duniya irin DNA.
Babu.
Shaidar DNA, saboda yadda Allah ya halicci kowa, kaga da magana fingerprint take, ba wanda yake da fingerprint ɗin wani. Ko kai ka haifi yaro, ba za ku samu fingerprint So DNA ɗin ku ba ɗaya ba ne.
iri ɗaya ba.
Mai biye da zama ɗaya, amma in ana neman kutta kut, sai an ga cewa za a iya gano nawa ne.
Dole sai an shiga
To, abin da ya burge mutane game da sha'anin abin nan, tun Bill Clinton yana ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, yan jaridu suka tashi kansu suka cilla masa. Su kuma yan jarida Amurka ba ma abin da suke nema irin a ce girman ka girman labarin ka. In an ce shugaban kasa abu ya shafa, ai ba za su taɓa barin labarin nan ba. Amma in kana wani can ƙasa, ba shi ma za su bi gwargwadon shawar labarin, in mutane na da shawar za su bi. Amma a ce shugaban ƙasa ya yi wani abu na asha, ai sun daga bi kenan.
Subhanallah.
Har pressure ta kai ma Bill Clinton. To har aka kai lokacin da za a ɗauko Bill Clinton, yadda muke kan talabijin nan ana sa shi a gaba ana cilla masa tambayoyi. Kai, yarinyar na faga alama ta fi ka gaskiya fa. Tun yana ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, ƙarshen ta ya zo ce na yi. Da ya ga ba mashi ba mafita, kuma har aka gitta masa yiwuwar cewa za a tsige shi ma kan wannan laifin fa na kuntata wa 'yar talaka, 'yar da ba kowa ya yi mahaifinta ba ma. Doka ta zo ta yi aikin ta. Tsofaffin mata su suka zo suka ce su Bill Clinton, saboda bayan da ya ce yayi aka ta ci gaba da ai sai a tsige, sai suka to suka ce, wai me dan ya zina, menene zina America wata tsaya ce?
Na gode.
Me wai dan mutum ya zina America shine abin fada? Ai baka yi shine abin fada. Wal iyazu billahi.
Subhanallah.
Suka taso mutane sai ce, Allah ku shafa mishi mutum shugaban kasa kuma hana shi ya zauna ya mana aiki.
Kuma hana shi Mana aiki.
Don kawai ya zina, in ma ya zina, mai zina ma dubu ko ya ku bar shi. Haka aka zo aka ta siyasa da abin, har aka zo aka kashe aka wuta. So da ba haka ba, doka za ta yi aiki kan shugaban kasa.
Sai an tsige shi.
Kuma yana shugaban kasan, ba wai mai ritaya ba, yana ciki ake sa shi a talabijin ana ta masa shari'a.
Ba mai ritaya, kai. Akwai darasi da kila matanmu na Najeriya da suke sha'awan kankan ba, suke ganin aure ba wani abu bane, aure ba sai na yi aure ba, aure takura ne, aure bauta ne da sauransu. Hillary Clinton tana matar Bill Clinton, ya shiga wannan wato tasku. Amma Hillary Clinton ba a taɓa jinta da ɗaya ta fito ko kuma ta tattara kayanta ta bar gidan ba, ko ta fito ta ce ni ba ruwa, ko ta yi mishi wani wulakanci. Hasali ma a wani labarin cewa sai ta sauko daga ƙasa ta dawo da kayanta ƙasa ta bar shi can sama. Shin akwai darasi da masu mata America in suna son ka za su tsaya maka komin abin nan?
Hillary Clinton mai hankali ce kuma mai wayo ce. Baka ga daga baya ta zo ta takarar shugaban kasa ba?
Gaskiya ne.
Ta ma dai kafin ta yi sanata.
Ta yi sanata ƙwarai.
To ai lokacin inda ta zo ta kuskura ta ce Bill, Allah ya isa, ka ci amana ta, kai waye, da duk ta ja musu tsiya. Shi dai za a tsige shi.
Za a tsige shi ƙwarai.
Wallahi inda matarsa ta zo ta tsaya ɗakin tsayin daka cewa sai an tabbatar don me yana da aure, yana neman wasu mata, ya ci amana ta.
Ya ci amana ta, ita ma wani kes ne daban.
To da abin ya musu, da ya ci su su duka, da ya zama wata tsunami da za ta zo ta kwashe su. Amma kaga da ta kama bakinta, no, ba wai ma ta kama bakinta, ta kare shi.
Ta kare shi. Allahu akbar.
Sai ta zama abin yabo a guri da wasu maƙetata masa sada Marasa fatan alheri sun so ta yi tsiya.
sun fara shiga. Ta yi tsiya.
Sai ba ta yi ba. Ta gane daraja gidan aurenta, ta gane kuma rufin asirin shi, shi an rufin asirinta.
Allahu
Ka gane ko?
To kuma da wannan sai ya zama mata sanadin ma ita ma ta zo ta shiga harkar ta tsunduma cikin Yanzu har su ma Chelsea ai tana siyasa.
siyasa. Alhamdulillah. Akwai darasi ga matanmu na Najeriya wanda suke ganin
Ai ba ma wato harkar ni fa mutane ni ba sa ba zai sa wani abin da aka yi shekaru aru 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 yau wani ya fito ya waye gari ya ce abin nan ba daidai ba ne, musamman aƙida aure. Aƙida aure. Auren nan tun lokacin da Allah ya halicci bil'adama ake yin sa.
Tun farkon mutane.
Yanzu duk tun lokacin har zuwa nan ba da gano cewa kuskure ne sai yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu, dukkan mu aure aka yi aka haife mu.
Haife mu.
Muka hayayyafa mu ko? To yanzu me ba daidai ba game da wannan? So in wani ya fito yanzu ya shaƙe iskan duniya ya ce sha'anin aure ba daidai ba ne, sai a masa addu'a Allah ya shirya shi ko Allah ya shirya ta ko ma waye.
To Allah ya shirya mu baki ɗaya. Bari za mu rufe harkar ka na jarida a America. Ka yi hira da mutane da yawa, mutane daban-daban, sarakuna, shugabanni da sauransu. Ka ba da labarai da yawa. Yau idan duniya tana son ta ba da labarin Aliyu Mustapha Sokoto, wani labari kake son duniya ta ba da?
Ai sai in ba duniya ta zaɓi abin da take so ta faɗa. Yadda nake zaɓar abin da na ga dama ya faɗa.
So, na'am.
Sai in ba duniya kawai ta zaɓa. Ka san yanzu Malam Muhammad, tarihin mutane yana nan baje da ka sa sunan Muhammadu cikin abin yanzu komai zai bullo. Ka sa sunan Aliyu za ka ga abubuwa na ta sai ka zaɓi abin da kake so ka faɗa. Tsayar abin wanda social media ta ɓata shine wani labaran da ake saba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Wasu gaskiya ne, wasu ana ƙara musu ɗan gishiri, wasu kuma ana yi saboda wani muradi ko na siyasa ko wani dalili. To ka inda ɓarna take.
Haka, na'am. Na'am, Malam Aliyu, ka yi aikin nan shekaru kusan 50. Shin wannan aikin inda rayuwarka za a sake baka dama, za ka zaɓi aikin jarida?
Wallahi ba wanda zai sai shi. Ai jaraba, ai aikin jarida jaraba ne.
Jaraba ne. Ba Ba a fita an shiga.
Ai cin rai ne da shi. Ka san abin da ya sa ake jaraba ne, wato ban ga wani aiki da zai baka damar haɗuwa da mutane ba irin shi.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Ban ga wani aiki da zai baka damar taka rawa wajen shirya fasalin zaman rayuwar bil'adama irin yau da kullum kamar shi ba.
Gaskiya ne.
Na uku, ya aiki ne da zai baka gamsuwa in ka san kayi shi bisa ƙa'idojin da aka ce a yi shi. Ba wani ko ƙa'idoji ba ne, ka yi shi bisa adalci. Kar ka bari amfani da kai wajen gallaza wa kowa, kuma kai ka gallaza wa kowa don naka muradi. Ka gane ko? So in ka yi shi bisa ƙa'idojinsu, ba wani aiki da yake daɗin yi. Yana da ƙalubala, yana da hatsari, yana wasu zaka taka kafansu ba za su so su ji daɗi ba. To amma gaskiya ba na son akwai wani aiki da zan yi. Ni ban ma san shi ba ma.
Na ka taɓa haɗuwa da matsala a cikin aikin nan, kila ko kai wata hira ko ka saki wani rahoto a ce da Allah wannan ba su da kishi, ko wani shugaba ya faɗi maganganu marasa kyau a kanka, ko kuma a ce dama sun je sun sai da mutuncin Najeriya? Ka taɓa haɗuwa da irin wannan matsalar?
Ƙalubale guda da ba zan manta ba har in bar duniyar nan na harkar aikin jarida shine daren da Sani Abacha ya rasu.
Allahu akbar.
Ina aiki a Washington da dare. Ka san muna da bambancin lokaci na awa 5, awa 6. Ina nan na fara jin kishin kishin cewa Allah ya bayan Allah na rasuwa. Kuma ni nake aiki, kuma abin da ya rage min bai fi awa 1 ba.
Ka tashi.
Kuma ba na son a ji shi a wata kafa. Don in muka fita daga ƙarfe 6 ban fita ba, mu dawa sai ƙarfe 4 na yamma.
4.
Haɓa kafin sannan ai komai ake yi, duk an ci an ci.
An ci an naɗe.
To but kalubalen shi ne, Muhammadu, ka zo ka ce Sani Abacha ya mutu, bai mutu ba.
Wai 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 wai. Aiki babba. Aiki ja.
Kai ba ka san sauran. Kila kai za ka mutu in baka yi hankali ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma professionally, a matsayin ɗan jarida, a ce ta gurin ka aka fara samun wannan, kuma gaskiya ne ya rasu.
Ba ƙaramin tagomashi ba ne.
To wallahi Muhammadu, ita ce kalubalen da ban taɓa manta da ita ba. Na yi tare aradu na ce Sani Abacha ya rasu. Abin yana fresh, ba kowa ma ya sani ba ko a Najeriya.
Asuba Ƙarfe 6, ƙwarai kuwa.
Yes.
Dan sai wurin ƙarfe
To shine kalubalen da zan ban taɓa manta ba, kuma Allah ya ce ne gaskiya ce.
Ya rasu.
Eh, kamar da nace in Sani Abacha bai mutu ba kace ya mutu.
Akwai matsala.
Ka san Sani Abacha abin tsoro ne.
Abin tsoro ne.
Yawwa.
Allahu akbar. Wato wannan shine abin da ka yi shi amma ka tafi gida kana ɗarɗar.
Wato, Abu ne da ya samu aka samu lokaci, na samu kaina cikin ƙayyadadden lokaci da a ce ina da awa 5, 6, 7.
Sai ta wayoyi, in ta wayoyi.
Ta buga kana
har mu sani. Yawwa, to shine.
Ka yi aiki kamar yadda na faɗa da farko da shugabannin Amurka, ko kafin nan, bayan Monica Lewinsky saga, akwai Donald Trump a zuwan shi na farko da 'yan jarida an ce kun matsa masa, musamman kafar CNN da sauransu. Za ka iya tuna, tun da ba daɗewa ba ne, menene ya faru? Me yasa Trump bai da farin jini wurin 'yan jarida?
Ba wai bai da farin jini ne. Ai Trump bai ma yarda da 'yan jaridu, shi yake wa kansa, shine kakakin kansa. Trump ana zaune lafiya, za a wuni lafiya, Trump ƙarfe 3 na dare ya tashi cilla wata tweet, duk a waye gari duniya ga ta barkaci. So shi bai yarda ma da 'yan jaridu, shi yake. Ka san wato tsarin harkar jaridanci a America, su ba sa ɓoyewa. Manya-manyan kafofin watsa labarai, ko dai na Democrats suke goyon baya ko Republicans suke goyon baya. 'Yan tsaka-tsaka ƙanana ne.
Ƙanana ne na.
Yawa, so manyan su CBN, su NBC, Fox da sauransu. To wannan yana goyon bayan Republican, wannan goyon. To amma duk da Fox, Trump shi ba a taɓa irin shugaba fa irin shi ba a duniya. Ka gane, mai wayar sha'ani irin Trump ba a taɓa samu ba. So shi abin da ka san shi magana yanzu za ta fito kawai.
Yanzu zai magana shi ba
bai tsara kuma da kyakka ga Trump yana karatun jawabi yake yin ta cin haka yake cillata nan ta faru. Yanzu kamar ƙwallon nan da aka yi, suka yi da waye ne, aka ba da red card, aka ba da jan kati ga ɗan America, aka ce ya kira shugaban FIFA yana cewa, "Ah, ya za ku ba mu red card? Ni na ga ƙwallon nan ba laifi yayi ba, a mai da shi." To wata ba haka ka taba ji wani shugaban kasa
ya zama coach?
Amma ƙarshen ta kuma gashi America ta zo ta ci duka na 4-1 a hannun Belgium. So shugaban America na yanzu, fi sabilillahi, wato sarrafa shi yana da wuya. Amma kaga sauran su George Bush na farko da na biyu, Barack Obama, Bill Clinton, waye waye, su Ford, su waye, su Jimmy Carter, duk masu sauƙi ne saboda they are predictable.
Joe Biden,
Su kowa ya san su galibi. Kafin ka zo kai takarar shugaban kasa, kowa ya san aƙida ka, an san fasalinka, an san salon magana ka da kuma matsayarka akan abubuwa da yawa.
To ba wai 'yan jarida ne ba su son Trump ba, a shi ne bai ma da kamar da kace shi kamar
Ai shi ba wai dan jarida, shi Trump fa in ko shanuwa ce tace ba ta son shi, sai ya samu yadda ya ƙoƙarin maganinta. Jaki ya haushi zai ce ko bai sona ne, kuma ba wai haka zai nemi ɗaukar mataki ne akan shi ne. Shi dai Trump ya ɗauka ko dai kana son shi ko baka son shi, ba matsakiya, ba bai cewa wai ba ruwan. Yanzu shugabannin ƙasashe ai da muna tare da ma ba ruwansu da su ko kai ta abin da yake na siyasa kada shugabancin ka haka gama ka tafi, wani zai zo, shikenan, amma ban da Trump.
Abin da ne wannan tambaya, na san daga baya bayan nan kafan da kake shugabanta, wanda yake akwai bangarori daban-daban, mun ji labarin yadda abubuwa suka kasance da sauransu da wannan gwamnati. Shi sa tambayan ce, shin ba kwa samun sato kasa katsi da su?
Ai ɗaya daga cikin laifin da ake ganin mai wa Trump shine yana ganin ba mu son shi din ne ai.
A to ban magana saboda kiyayyen da yake nan. Subhanallah.
Mu yana ce mana Radical Voice of America ma yake kira mu. So ya ɗauke mu masu tsatsauran ra'ayi.
Ra'ayi, to.
Ka san abin da Trump ya manta da a ƙoƙarin da ya na rufe Voice of America shine cewa ba gwamnatin Amurka ta kafa ta ba, duk da cewa gwamnatin Amurka take biya ba. Kuma ka san dole tun da aka rufe gidan nan tun April na shekarar ta wuce har yanzu Trump bai daina biyan mutane albashi ba, suna zaune gida ba su komai. Amma zo an fitar da komai dukkan America, an yi gidan VOA, an gwanjon kayan su, ana nema a sayar da ita, ana nema ma a rusa ginin da wane ne, amma bai daina biyan ma'aikata albashin su. Ka gane ko? So shi yana ganin kamar ba ma tausa mishi inda yake son mu. Kuma da tsaye Voice of America din kenan ai. Shi yake biyan mu albashi ko kowaye ma shugaba yake biyan mu, amma aikin jarida ake tsagaron sa. In kai daidai kai daidai, in baka daidai ba baka daidai ba, kuma za a faɗa din. So bai ma son aji an ce al misali ka yaba wata ƙasar da take cece ko kamar Iran ko Cuba ko wata ƙasa can ko Rasha ko wani abu. To amma dai rigimar sa da VOA ana ganin kamar abu ne da yake ganin ita ba ta kyautata masa. So har ya zo ya ɗauki matakin da ya ɗauka. Amma har yanzu ana nan kotuna fa, ba wai an rufe VOA ɗin ba, mutane na ɗauka an rufe shi kenan har abada. Ana nan kotuna, kuma kotuna da yawa akalla guda biyu sun ce a sake buɗe ta. Kuma kamar yadda nace, bai daina biyan ma'aikata albashi, kadai aiki ne ba a yi.
Aiki ne kaɗai ba a yi. Bari mu koma ƙarshe ƙarshe, fasahar nan ta AI, digital media, social media, abu ne da ka faro tun ana analog aka zo digital. Yanzu social media nan ta zo.
Ya kake kallon social media? Ta taimaki harkar jarida ne ko ta ɓata harkar jarida, ko duka biyun?
Wato ka san aikin jarida fa kamar aikin likita ko aikin ma'aikacin gona ko aikin soja, aiki ne da yake da horaswa. Sai an baka ilimin shi, ka iya shi, sannan za ka yi shi. Babban matsalar social media, kafa ce da ta fito ta ba kowa damar ya shiga wani hurumi ya faɗa ko ya rubuta, kuma duk duniya ta ga abin da ya rubuta, kuma mutane masu ɗimbin yawa. Lokacin da can da in kana rediyo ka san ma, amma akwai yadda ake cewa ku fifita ba da labarai kan mutane kaza don a jawo ra'ayinsu, ko Sudan ko Congo ko Afirka ta Kudu ko Najeriya ko Niger ko wani abu. Social media yanzu, Muhammadu, mutum zai tashi cikin dare, bai ji bai gani, ya watsa abu. Har ga Allah ya san abin nan ba gaskiya ba ne. Mutane da yawa sun gani ba sa tunanin cewa kila abin nan ba gaskiya ba ne, sai su ɗauka gaskiya ne. To mutane sun mai da kansu 'yan jaridun dare ɗaya. Ba 'yan jaridu ba ne.
Ba horaswa.
Ba horaswa, kuma ba su san akwai ƙa'idoji ba. To bayan ƙa'idoji akwai hatsari, sannan akwai kasada. Domin in ka faɗi abin da ba gaskiya ba, yana isa ka cikin rikici, cikin rigima, cikin kotuna ma, sai a kai wurin da za a gallaza mutum. So shi ɓanna da social media ta yi, ba babban ɓanna ta irin yadda take ba dama a reaching, a kai ga mutane da yawa masu ɗimbin yawa a lokaci guda cikin daƙiƙa 2, 3. Amma amfaninta da za a amfani da ita yadda ya kamata wajen ilmantarwa da nishaɗantarwa da ba da bayanai, to za a amfana da yawa.
Na to Allah sa mu dace. Yau in Allah ya baka dama aka ce Malam Aliyu Mustapha Sokoto ya zama shugaban gidajen ministan yaɗa labarai na Najeriya, wani irin sauye-sauye za ka kawo da ci gaba domin tabbatar da cewa kafafen yaɗa labaran Najeriya sun bunƙasa, sun yi abin da ya dace?
Wato abin tausayi game da kafofin watsa labarai na Najeriya, Muhammadu, shine akwai kafofi iri uku, da rediyo da talabijin da sauransu. Yau duk wata kafar watsa labarai da ka gani a Najeriya, ko dai ta ɗan siyasa ce, ko ta wani abokin ɗan siyasa ne, ko wata da ke ƙoƙarin cimma wani muradi na siyasa ne, amma dukkansu suna da alaƙa da siyasa. Ko suna so ko ba su so, sai an ɗora su kan wannan tafarkin, kan wannan layin na siyasa. To ma'ana su wanda suka kafa su ɗin suna da dama in ba kai abin da suke so ba su cire ka, su ɗauko wanda zai biya musu wannan buƙata ɗin. Ɓanna shine an saki layin da za a bari a aikin jarida fi sabilillahi yadda aka tanade shi. Ka gane ko? Gyaran ba mai sauƙi ba ne, ko waye aka ba ministan watsa labarai ko ma me aka baka. Kai dai ka yi ƙoƙarin abin da za ka yi fi sabilillahi ka yi ka tafi, amma ɓanna ta yawa. Ta yawa, na ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatan watsa labaran Najeriya ba su da ingantaccen albashi. So suna da iyalai, amma ba sa samun abin da za su kula da iyalansu da zai sa. Ɗaya daga cikin abin da sa ka ga na waje suna yi, Muhammadu, ana baka abin da kai an tabbata zai ishe ka. A America sau biyu ko da mako 2 ake albashi, ba wata wata ba. Kuma ana biyan mutane da abin da ake ganin gwargwado dai zai iya ciyar da kai, ka biya ɗan gidan hayanka da ɗan lalurorin iyalinka da sauransu. Dama albashinka da ake baka na mako mako 2, dabara shine ka yi amfani da ɗaya ka biya mortgage, ka biya kuɗin mota, ka biya ɗayan ka ɗauka ka yi laluran gidanka da sauransu. A nan ɗan albashin da ake ba su bai taka kara ya karya ba. Na uku, ba su da kayan aiki na gari. Yanzu gidajen rediyo nawa ka sani da suna da motocin da za su tashi su ratsa wurare su je su ɗauki labari? Sannan ga matsalar tsaron nan. Muhammadu, ba wai ma'aikacin jarida, mutane da yawa ba su iya zuwa su yi ayyukansu yadda ya kamata. Yanzu da magariba ta kafa ta ɗau, ba mai barin gari. To labari kuma inda za ka yi shi fi sabilillahi da aikin sa, ai baka 24 hours ne ai.
Gaskiya ne.
Bai da dare, bai da rana.
Gaskiya ne.
So gyara yana da wuya, sai dai Allah ya sa mana hannu.
To Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe ina son mutane su ƙara fahimtar cewa aikin nan namu na jarida aiki ne da yake buƙatar kulawa. Na ka fara faɗan waɗansu. Kira nake so ka yi ga sauran 'yan jarida da wanda ma suke son su shiga aikin jarida, domin ana ba waɗanda za su shigo ana cewa to aikin nan ba a samun kuɗi. Da gaske ne za mu ji daga gare ka.
Wani kira za ka ga 'yan jarida wanda
Wallahi wallahi ba a zama attajiri daga aikin jarida, fi sabilillahi. Sai dai Allah ya buɗa mata wata kafa ta daban, don ka san hanyoyin Ubangiji suna da yawa.
Suna da yawa.
Amma dai ba kasuwanci ba ne aikin jarida. Aiki ne mai albashi, ka gane ko? Yayin da kake yin sa, kana cuɗanya da mutane, shiga nan fita nan, wasu abin da zaka je ka ci karo da shi.
Gaskiya ne.
Hanyoyin da Ubangiji zai buɗe maka. Yanzu so wanda duk zai shigo aikin nan ya san cewa ba wurin da za a samu kuɗi ba ne ƙwarai da gaske. Amma yana baka damar cuɗanya da jama'a. In kana da wani buri na faɗaɗa wannan aikin naka ko sana'ar taka ko neman wani horaswa ko zuwa wani wuri ko kafa wani abu ko wata cibiya, dama ce ta ka samu ka tattauna da mutane da Allah kawo biyan buƙatar. Amma dai ka sa ka tsaya ka tara kuɗi a jarida, wallahi Ko ka zama mai kuɗi.
Zama mai kuɗi.
In ka ga ɗan jarida ya kuɗa jido, akwai matsala, akwai matsala, akwai yar matsala.
Na ya muna godiya ƙwarai da gaske. Menene Malam Aliyu ya sa gaba yanzu? Mun san cewa harkar jarida shiga wata ɗariƙa ce da aka ce in an shiga ba a fita. Da gaske ne ba a fita ko akan girta?
Ai a jini ne ba ta fita. Amma aikin kana iya ajiye shi ka huta. Yanzu kamar ni na shi ma tun shekara 50 ina aikin nan. Ai ya kamata in zauna a huta haka. Me zan nema wanda ban riga ne shi ba?
Amma baka hutan ba.
Wani dare ne je ba ke ba ai tsiyar kenan kuma na aikin jarida. Ka zauna wai ka riƙe hannu, ana ci ana cin duniya musu tsinke, kana nan da baka san abin da ake ba. Yana da wuya. Kuma sannan ka san mutane da yawa, mutane da yawa sun san ka. Kuma kana son zama current, ka zama kana da masaniyar duk wani da ake toya kullum, idon ka da kunnen ka dubu da suke. So it's very exciting, yana da daɗi. Ba za ka zauna haka nan kurun ka jingin ba, ba zai yi ba.
Me za mu gani nan gaba kaɗan daga wurin Malam Aliyu Mustapha?
Ni na fi son sai an gani tukuna.
Sai an gani tukuna.
Ban son yi alƙawarin da za a tambaya yaushe za ka cika shi, yaushe za ka
Sunan wata gona a Kaduna na ɗan amani wai sai ka gani.
A bari dai Allah ya sa abin da muke so mai ya faru, insha Allah za a gani. Allah ya taimake mu.
Gwamnatin Najeriya da a siyasance, wani kira za ka yi ga gwamnatoci masu riƙe da madafun iko da matsalolin da Najeriya ke ciki, da wanda kai reporting da wanda ka ji?
Wai Malam Muhammad, ka san wani abu ko? Shugabannin nan fa da ake ta cewa a kira a kansu, da fa tare muke da su ba sun waye gari sun zama shugabanni ba ne. Wato abu biyu yake bani haushi game da shugabannin mu, fi sabilillahi. Na farko, da yawan su sun zagaye duniyar nan. Sun ga yadda abubuwa suke ta, wato in ka ga yadda suke bin doka a waje in sun zo, wallahi sai ka riƙe baki. Akwai wasu abokanmu har gwamnoni wani lokaci suka zo su ce suna son wani abu na America, sai a ce sai an je an shiga layi. In ka ga da suke shiga layi bayan yara ƙanƙanana, wani ko tsohon gwamna ko tsohon minista ko tsohon abin, kaga sun tsaya sun bi ƙa'ida a ba su takarda su cika, wasu har jaraba ake ba su su ɗauka ma. Amma duk sasafa abin nan dalla dalla dalla. Amma in ka zo nan yanzu, in baka misali, mutum nawa ka sani wanda ya fi shekara 40 yana tuka mota, amma baka da tabbacin ko yana da lasin ko baya da shi?
Suna da yawa.
Saboda ba a tambaya ma.
Ba a tambaya.
Mai tambayan ma in ka tsaya ko kai maslaha ka tafi abinka.
Haka.
To amma Turai ba haka ba ne, suna bin doka. Yanzu kai kana jin America inda kusan kowa in ya ga dama yana da bindiga, ta zaune inda ba doka?
Gaskiya ba ta zama.
Eh? In yanzu kana gidanka kana da bindiga, wani zo ya dame ka da kwankwasa ƙofa, ka buɗe ka harbe shi, wallahi tala ba abin da zai faru. Za a ce kawai ka kare kanka ne da iyalinka. Me ya kawo shi gidanka?
Ko ya matsa maka da kwankwashe kwankwashe.
Eh to ai baka san shi ba, baka zaton zai zo, baka gayyace shi ba. Na sha ganin abubuwa da yawa suna faruwa inda yara kankana na yan teenagers suna za a je suna neman su je su yi fashi ko su fasa gidan wani mutum, kawai fito sai kashe uku nan wurin peace, ya kashe su sun mutu, kuma ko ba abin da za a je a ce self defense ne, ya kare kansa ne. Kana da iyali, wa sai so a bari a shigo gidansa a taɓa iyalinsa? To amma nan shugabannin nan da kake cewa a kira sun san halin da ake ciki.
Sun san gaskiya.
Ba dukansu suka tashi cikin arziki ba. Wasu 'ya'yan talakawa ne, sun tashi cikin talakawa. Wasu 'yan ƙauye ne, sun san halin zaman ƙauye. Kwanan baya wani sarki ya ce mutane su zo su karɓi, a bari mutane su samu makamai su kare kansu. Abu ya zo zaman fitina, ana ta wani nema a ci masa mutunci kan wani. To me in baka da abin da za ka kare kanka, ya za ka kare kanka?
Ba zai yiwu ba.
To shugabannin nan ai ba abin da ba su sani ba. Sun sani, sun je waje sun yi karatu, sun yi karatu ciki, sun san abin da duniyar nan ciki ciki. Yanzu ba ma Najeriya, Nijar da waye da makwabtan mu, ai kaga da suke zaune.
Gaskiya ne.
Yanzu dokokin da ake bi a Nijar ana bin su a Najeriya? Ba yi.
Ba a yi.
To amma ba za ka haɗa ƙarfin Nijar na tattalin arziki da na yawan mutane da jama'a da me ba da na Najeriya. So an ga dama za a yi.
Sun mun ga dama za a yi gyara bin doka da oda.
Wallahi in sun ga dama za su yi.
Aliyu Ibrahim Makama yana nuna mun lokaci yayi, za mu so mu ci gaba, to amma kuma yana da ka'ida. Malam Aliyu Mustapha, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara taraki, Allah shi ƙara wato ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ƙara ba da ikon ilmantar da mu akan wannan sana'a. Na koyi darussa masu yawa wallahi, na san abokan aiki na da suka kalle mu su ma sun ƙaru. Allah shi ƙara lafiya, kuma muna nan mun kasake muna son mu ji menene nan gaba zai faru. Masu kallon mu, kun ga yadda tattauna mu ta kasance da Malam Ali Mustapha Sokoto, shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma wanda ya shafe shekaru 46 a ƙasar Amurka, amma yanzu kun gan shi da kaftanin 36, amma yanzu kun gan shi da kaftaninsa, kuma ya gaya mana sirrin cewa sirri ne babba. Allah shi ƙara lafiya. A madadin Ibrahim Makama da Mujahid wanda ya tace shirin, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.